Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 24. Ta ji kunya saboda duk ƙawayen nata sun soma zuƙewa, suna gulmar an kama mijinta. Amma ita ma duk bayan kwana 2 za ta zo ta rinƙa kwantar mata da hankali. Don ma mijin Suhaila ya tsaya tsayin daka ganin ya fidda sirikin nasa. Ma babu yacce ba ta yi da Mubarak ba kan ya je ya jajanta mata. Amma sai ya ce to, ya ƙi zuwa. Don har yanzu yana takaicin hana shi auren Suhaila da aka yi. Izzatu ana birnin tarayya gidan mahaifinta. Babu tsangwama don Suhaila babu ruwanta, ta mayar da ita kamar ƙawarta. Ita da ɗan uwanta suna ta shirye-shiryen zuwa kallon musabaƙa ta duniya, wacce za a yi a ƙasar Saudiyya. Don suna ta yawon gwaje-gwajen kunnenta saboda mahaifinta yana son a yi mata aiki. Ana saura kwana 3 su tafi suka nufo Kano gidan su Suhaila suka iso. Hajiya Hadiza ta yi murnar ganin 'ya'yan mijinta, har ta yi mamakin a ce Alhaji Musbahu ke da 'ya kamar Izzatu. Sai da yamma suka wuce gidan Umma. Ihun da take tana gurnanin kiran Umma, suka yo waje suka tare ta, murna suke yi. Wani irin kyau da haske gami da wayewa ta ƙara yi, daɗi ya cika Umma. Ta yi wa Allah godiya a kan irin ni'imar da ya yi mata, tabbas haƙuri magani ne, ta yarda ta amince. Ta yi musu sauka, Surayya ta harare ta ta ce, "Wai yaushe za ki dawo gida, kin je kin yi zamanki, duk gidan babu daɗi." Ta ce, "Ni ai na koma gidanmu." Umma ta yi mata daƙuwa, sun gaisa da Suhaila dama sun san juna. Hira suka yi ta yi, sai dare direba ya mayar da ita, ita da Khalifa. Suka kwana, dama sallama ta je yi musu za su wuce Saudiyya da Abba. Da Abba ya dawo ya yi murnar ganin Izzatu, don kowa ya ganta ya san hankalinta ya kwanta. Alhaji Abdulmajid ya tura 'yan uwansa kan batun maganar auren Izzatu da Mustapha. An amince an ba shi ita, Hajiya Saratu ta tashi hankalinta. Don lauyanta ya sanar da ita ba lallai duk kotun da za ta kai ƙara ta amince da shari'a da ita ba, domin Barista Lu'ulu'a ta wargaza komai. Amma Barista Sunusi ya ce kada ta damu, domin ya yi bincike sosai kuma yana da hujjoji manya da ya tanada. Ta yi haƙuri ta ga ranar shari'a. Haka Widiyan ta samu Barista Lu'ulu'a ta ce, "Barista, ki taimake ni, matar nan talakawa ne." Ta ce, "Kada ki damu, shari'ar nan sunanta korarriya, duk kotun da aka je. Don yanda na kula matar nan tana da taɓin ƙwaƙwalwa. To ya za a yi shari'a da mahaukaci? Kada ta damu, ta kwantar da hankalinta kamar tsuntsu a randa." Widiyan ta samu abin da take so, domin Abdul dara-dara sun zo da maganar aure. An kuma amince musu, amma sun ce 'yan biyu ne, suna so su haɗa ta da 'yar uwarta. In dai masu gidan rana ne, lallai Widiyan kakarta ta yanke saƙa. Kuɗi kam akwai su kuma an sakar mata, don Allah ya haɗa ƙaunarsu da mahaifiyar Jalil. Shi mutum ne marar son magana, ita kuma mahaifiyarsa tana son sa. Don shi ɗaya ta mallaka, kuma haka Allah ya haɗa jininsa da Widiyan. Don ta yaba da natsuwarta, don ita ba ta saka kaya matsatstsu in ta yi kwalliya. Sai ta ɗora after dress, a yanzu iyayensu gidan su Mubarak suke jira. Hajiya Saratu ta isa gidan mijinta don ɗibar wasu kaya. Ta shiga tana cikin harhaɗa kaya ya fito daga wajensa, ta fito ta ga motarsa a waje ta koma ta shiga wajensa. Yana zaune ta yi sallama ya amsa, banda sanin muhimmancin sallamar da ba zai amsa ba. Ta iso wajen da fara'a a fuskarta ta ce, "Allah Alhaji, ashe ka shigo." Ya dube ta ya ce, "Alhaji, na san ka tsane ni saboda ka saba da Mustapha, lokaci ɗaya na ce ba ɗanka ba ne. Kana ɗauka ta a matsayin marar hankali." Alhaji, na fi ka jin haushin yacce ka ƙi ka fahimce ni. Kuma wallahi na ji an ce dalilin manna min hauka da kake neman yi kana neman hana ni mallakar ɗana ne. Zan iya komai don ganin Mubarak ya dawo hannuna, kana ji? Ya dube ta ya ce, "Ai ba hankali ne da ke ba, ni ba na son Mubarak." "Ƙarya kake Alhaji, wallahi kana son Mubarak a ranka illa babu wanda ya isa ya raba ni da shi ya ce sai mutuwa. Ko?" Ta ce, "Ai ko mutuwa ta zo ɗaukar sa ba zan ƙyale ta ba, sai dai mu yi ragas." Ya ce, "Da mutuwar ko?" Ta ce, "To kai ya ka gani?" Alhaji Abdulmajid ya rinƙa kallon Hajiya Saratu yana mamakin halinta.
Shi kanshi ba ya tababa lallai mahaukaciya ce. Mamakin shi a gare shi bai wuce tsawon shekarar da suka yi ba tana fama da wannan matsalar bai sani ba sai yanzu da abin ya bunƙasa sannan ya sani. Ya girgiza kai yana jin ƙaunar Mustapha da tausayinsa a zuciyarsa. Anya ya dace ya ƙyale Hajiya Saratu ta ci gaba da irin wautarta? Ko kuwa ya zai yi da ita? Kamar ta san tunaninta da yake ta ce, mijina na san kana tunani a kaina. Ka ji tausayina ka tuna zaman da na yi da cikina a jikina na haihu na rasa farin cikina, tabbas Mubarak ɗana ne. Wanda nake ƙaunar gani wanda nake so. Alhaji ka zauna ka ji kalamaina, ka fuskance ni, ka gane irin raɗaɗin da nake fama da shi. Rashin ɗan da nake so nake ƙauna, ka tuna daɗin da zan ji lokacin da na gan shi ina ganin duk da kallon da kake a matsayin mai taɓin ƙwaƙwalwa. Lallai akwai yiwuwar shari'a saɓanin hankalinci. Alhaji ba ni da burin da ya wuce in rayu a ƙarƙashinka, in yi maka biyayya da duk macen ƙwarai za ta yi wa mijinta. Saboda haka ka taimaka min mu gano shi Mubarak jininmu ne. Ko yaya shi ma Mustapha ɗana ne tunda tarbiyyata da ita ya rayu. Ka yi tunani da ka watsar da ni. Mijina na sani na saɓa maka, to na fi kowa baƙin cikin haka. Don babban burina in shiga aljanna ga gadona ga naka. Kai in zai yiwu ma mu rayu a gado ɗaya. Ta soma shashshekar kuka. Da kowa ya kalle ni, ni kaina ina ƙin kaina da zama ba Mustapha mutum ne shi sai da na kasa gano shi ɗin ɗan waye. Mustapha yana zaune a ƙayataccen falon Ahmad ya shigo sanye da kayan gargajiyar ƙasar Turkiyya. Ya zauna yana kallon sa ya murmushi ya ce, na sake maka ne irin wannan kallon haka? Ya ce, dole in kalle ka abokina ban taɓa ganin mutum mara tawakkali irin ka ba. Kalli yacce ka rame kai duhu hakan yana nuna min ba ka yi tawakkali ba saboda Allah a matsayinka na mai ilimi. Shin me ya dace da kai? Mustapha ya gyara zama idanuwansa sun yi jawur ya cije leɓensa. Ahmad ya ƙura masa ido ya ce, kalli me hakan yake nufi? Ka yi tawakkali. Domin as-sabru diya'u. Haƙuri haske ne. Ya ce, ka sani Ahmad na yi haƙuri, na yi tawakkali, na kuma karɓi ƙaddara. Kada ka damu Ahmad. Ko da ban san ko ni waye ba kuma ɗan waye ba, to haƙiƙa na yi farin ciki da Allah ya sa Dadi shi ne ya riƙe ni ya sada ni da abu biyu masu muhimmanci. Su ne tarbiyya da ilimi. Su ne abubuwan da za ka ba wa 'ya'ya su ji daɗin rayuwa. Wani haka hawaye suka sirnano fuskarsa. Hakan ya sa ƙirjin Ahmad ya buga da ƙarfi, ya sauko kan kujera ya tsugunna a gabansa. Ya riƙe masa hannu shi ma ya yi kalar tausayi ya ce, Mustapha ina jin ka a cikin zuciyata, ina jin damuwarka. Na sani walwalarka da jin daɗinka duk sun ragu, abokina na shiga damuwa mai yawa. Haka ni ma na kasance. Saboda Allah, ya kake so in yi? Hawayen kan fuskar Mustapha ya ci gaba da tsiyaya. Ahmad ya ce, ka yi kuka ba zan hana ka kuka ba, domin yinsa yana rage raɗaɗin da zuciya take fama da shi. Sai dai kai namiji ne, bai kamata a ce ka yi kuka ba. Ya ce, oh, kana nufin ka ce min namiji ba ya kuka saboda shi ba ya da zuciya ko? Ya ce, ba nufina kenan ba. A sanina namiji an san shi da juriya a kan duk abin da ya same shi. Ahmad waye ni? Ni ɗin ɗan waye? Su waye zuri'ata? Su wa za su zama dangina? Sai dai na yi wa Allah godiya idan na kalli wasu jama'ar, wasu na rayuwa cikin maraici. Ga dangin ga komai amma sun rasa gata. Wasu ko 'ya'yan mahaukata ne, wasu gidan marayu suke rayuwa. Wasu karuwai ne za su haife su su yar da su. Wasu ko hatsari za a yi iyayensu su rasu. To ni ɗin ɗan waye? Abokina ka yi tawakkali, kai ɗan Momi ne da Dadi. Kai da kanka kana tababa a kan hankalin Momi. Ina so ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Ka ci gaba da rayuwa mai kyau, ka ji abokina? Ya gyaɗa kai yana faman ajiyar zuciya. Widiyan zaune gefen ta Wisal. Widiyan hankalinta na kan sikirin ɗin laptop ɗinta. Hoton Mustapha ne. Ya yi bala'in kyau gabanta ya faɗi. Ta runtse ido tana tuno wasu al'amura da suka shige. Ta buɗe idonta ta sake kallon hoton gabanta ya faɗi, zuciyarta ta harba da ƙarfi.
Lokacin da ta yi tozali da hoton yana yi mata murmushi. Kallon da hoton yake mata, ita kanta ba ta san yacce za ta fassara shi da bakinta ba. Ya furta, "Ina son ka Musti. Sai dai ba zan aure ka ba." Wisal ta bi ta da kallo. Amma babu wanda ya iya tanka wa ɗan uwansa. Wisal ta miƙe cike da mamakin halayyar 'yar uwarta tana ba ta mamaki da ta'ajibi. Tabbas ta san 'yar uwarta na da kirki, shin wai me ta ɗauki kanta ne? Shin sai kana auren mai kuɗi za ka taimaki al'umma? Wai mai ya sa ta fi damuwa da damuwar wani a kanta? Ita kuwa Widiyan zuciyarta ta yi ƙunci, tunaninta mai ya kamata ta yi wanda zai kawo ƙarshen shari'ar Ma, don tana tausayin Ma ƙwarai da gaske. Ba ta son a ƙwace mata ɗanta wanda take alfahari da shi. Haka tana jin tsanar Momi don ta wulaƙanta jininta a kan soki-burutsunta. Shin za ta iya yafe wa Momi ta wulaƙanta Mustaphanta? Anya ta ƙyale Momi? A lokacin Hajiya Marka ta shigo, Wisal ta tare ta yayin da Widiyan ta ce, "Wai ina kika je ne?" Hajiya ta ce, "Kai duniya. Duniya tana ba ni tsoro, shi ya sa lamarin zaman duniya yake tsorata ni. In ba ka rungumi ɗan uwanka ba, to wa za ka runguma? Shi ya sa kullum nake faɗa muku ku yi zumunci, ku haɗa kanku. Ki duba ki ga yacce lamarin Hajiya Hadiza yake ɗaure man kai." Widiyan ta ce, "Wai har yanzu bai fito ba?" Ta kaɗa kafaɗa ta ce, "Hajiya kada ki damu kanki a kan abin da babu ruwanki." Ta ce, "Ai abin da ya samu amininka ya same ka. Ke yanzu ba ga shi nan ba kin yi shishshigin abin da babu ruwanki kin yi tsamo-tsamo. Banda muna da kyakkyawan zumunci ai sai ki haɗa ni da 'yar uwata." Ta ce, "Hajiya ke kanki kin san 'yar uwarki ba ta da gaskiya." Ta ce, "To na ji, zancen ya ishe ni haka, ke yanzu wane irin taimako za ki iya yi wa Hajiya Hadiza?" Ta ce, "Su masu kuɗi ne, ni ko taimakona a kan talaka ne." Ko ma tana zaune tana diba littafin Ahalari da yake da yammaci ne. A lokacin Mubarak ya shigo, ta ce, "Ina ka je ne?" Ya ce, "Na je wani waje ne, kin san Widiyan ta sama min aiki, fata na kawai ki yi min addu'a." Ta ce, "Gaskiya ban ji daɗin barin aikin da ka yi ba." Ai ita gaskiya ɗaya ce, babu abin da za mu ce wa Mustapha. Domin ina tausayinsa, zuciyata ta jima tana mamakin halin mahaifiyarsa. Wai shin masu kuɗi me suka ɗauki kansu, in giyar kuɗin ta motsa sai su yi komai kansu tsaye. Shi kansa mijin nata ya rasa yacce zai yi ne, amma in ba haka ba yaushe mace za ta iya fita har ta yi abu babu yardar mijinta? Ma ki daina duk ire-iren waɗannan tunanin, kin san komai muƙaddari ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.